Mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne: ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zunubin ka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba a taɓa yi ba a da a tarihi, ko ba za a taɓa yi ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaza'a laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartakata da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Manzon Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi an sa masa dan adawa. Sai kai dan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a sa maka dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta daɗi. Gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudi laula ishti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibu arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta, sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahasada. Yace laula ishti'alun nar fi ma jawarat, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta ta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me? Ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin.